Jiya Laraba ne 29 ga watan 5 da muke ciki shekara ta 2024, Firaministan Nijar Ali Lamin Mohamed Zein ya ziyarci wani taro da ake gudanarwa a ƙasar Kenya. Firaministan na ƙasar Nijar ya yi wasu kalamai wanda suka ba duniya mamaki, inda ya gayyaci ƙasashen da suke cikin ECOWAS da su shigo cikin tafiyar AES, wato Alliance des États du Sahel, domin a ci gaba da tafiya a yi nasarori wanda ya kamata a yi tare da sauran ƙasashen. Bayan wannan, an yi mishi tambayoyi game da takun saƙar da yake tsakanin Nijar da Benin a wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin kundarin labaran, muna so a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Za mu fara muku daga takun saƙar da yake tsakanin Benin kafin mu je tambayar da aka yi mishi da kuma yiwuwar shiga ƙasashen AES da kuma yiwuwar shiga ƙasashen ECOWAS cikin ƙungiyar AES. Firaministan na Nijar Ali Lamin Mohamed Zein an tambaye shi akan cewa shin ko ya ga sanarwar da ƙasar Benin ta fitar a lokacin da take gudanar da wasu tarurruka da Firaministan ƙasar da ta Benin ya fitar da wata sanarwa tare da kalaman sabon shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon. Inda aka tambaye shi akan cewa shin ko ya ji wannan bayanin da suka fitar, sai ya ce bai saurari wannan bayanin ba kuma bai samu damar saurara ba. An tambaye shi akan shin yana ganin ƙasar Benin da Nijar alaƙar su za ta ci gaba kamar yadda aka saba a da. Ya ce wannan abu ne mai sauƙin gaske, kawai dai matsala ɗaya ce aka samu tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya ce ƙasashe ne aminai wanda suke maƙwabtaka, kuma ya ce akwai jituwa tsakanin shugabannin ƙasashen guda biyu da kuma al'ummar ƙasashen. Ya ce ba shakka nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a yi maganin matsalar da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Sai kuma batu na biyu inda aka tambaye shi shin menene yake gani a tafiyar AES kuma wani buri suke akwai. Inda ya bayyana maganganu kamar haka, inda ya ce da farko yana gayyata sauran ƙasashen da suke cikin ƙungiyar CEDEAO wato ECOWAS domin su shigo a yi tafiyar Alliance des États du Sahel tattare da sauran ƙasashen. Ya ce ba shakka matuƙar wannan ƙasashen za su shigo cikin wannan ƙungiya ta Alliance des États du Sahel, za a samu nasarori tare kuma za a bunƙasa ƙungiyar ta Alliance des États du Sahel. Wanda ba su san me ake nufi da AES ba, Alliance des États du Sahel, haɗin gwiwa na ƙasashen yankin Sahel. Wannan ƙungiya ta Sahel tana da sababbin tsarurruka daban-daban wanda duk wata ƙasa da za ta shigo dole sai ta cika wannan ƙa'idojin, kuma sai ta ɗauki alƙawari za ta mutunta ƙa'idojin ƙungiya da kuma ƙa'idojin da aka ƙirƙiri wannan ƙungiya. To hakan ne ya sanya wasu da dama suke ganin wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba, domin shi wannan Ali Lamin Muhammad Zain ƙwararre ne wanda ya iya siyasa kuma ya san yadda ake tafiyar da harkokin siyasa a kowane lokaci. Tuni wasu suka ci dama wannan tayi da ya musu ba wai tayi bane ba akan lalle lalle su shigo cikin ƙungiyar, a'a, yayi ne domin wata manufa ta daban, domin kowa ya sani shi wannan ƙwararre ne wajen iya kalamai kuma duk ya san yadda yake kauce ma wasu abubuwa wanda za su iya kawo matsala. Sanin kowa ne ECOWAS tana adawa da ƙungiyar wannan ta AES, domin ƙungiya ce wadda suke gani an gina ta ne domin kishi da ƙungiyar CEDEAO wato ECOWAS. Matuƙar wata ƙasa za ta shigo wannan ƙungiya ta AES, dole ne sai ta amince akan cewa ba za ta karya ko ɗaya daga cikin ƙa'idojin da aka ƙirƙiri wannan ƙungiya da nan su ba, kuma za ta mutunta duk wasu dokoki da oda da aka yi domin tafiyar da wannan ƙungiya. Kaɗan daga cikin amfanin wannan ƙungiya shine haɓaka tattalin arzikin duk wata ƙasa da take cikin wannan ƙungiya ta AES, kuma dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙi harkar ta'addanci a cikin ƙasashen. Sai dai kuma wasu da yawa suna ganin cewa wasu shugabannin ƙasashen ECOWAS suna ɗaya daga cikin wanda suke amfanuwa da matsalar tsaro da ake fama da shi a cikin ƙasashen Afirka. Hakan ya sanya ake gani ba zai yiwu wata ƙungiya, wata ƙasa daga cikin ECOWAS ta shigo cikin wannan ƙungiya ta Alliance des États du Sahel ba, matuƙar tana cikin ECOWAS, sai dai ta zaɓi ɗaya, ko ta zamna a cikin ECOWAS ko kuma ta fita daga cikin ECOWAS ta shigo cikin AES, Alliance des États du Sahel. Idan ba ku manta ba, shi wannan Ali Lamin Muhammad Zain shine lokacin da sojojin Faransa suke fita daga cikin ƙasar France, daga cikin ƙasar Niger, inda ya fito yayi wasu bayani wanda ya rikirkita wanda ba su gane ba, inda ya ce su fa ba su ci sojojin Faransa su fita daga cikin ƙasar su ba, alhalin kowa ya sani wannan Firaministan mutum ne mai hankali da basira, inda ya ce su kwata-kwata ba su ci shugaban sojojin ƙasar Faransa su fita daga cikin Nijar ba, kawai sun gargaɗe su ne akan abubuwan da suke, kuma sun katse harkokin alaƙar tsaro da yake tsakanin ƙasashen guda biyu. Hakan ya sanya wasu daga cikin masu ilimi da nazari suka ce wannan tunanin bawan Allah tunani ne wanda ba kowa zai iya fahimta ba, kuma yana yin abubuwan da mai ƙaramin kai ba zai taɓa fahimta ba. Tabbas ni ma na gaskata wannan magana tasu, domin babu yanda za a yi yanda yake ɗan gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, ɗan a mutum ƙasa ya gayyaci wannan 'yan adawa ko kuma wannan kishiyoyin.
Zuwa cikin tafiyar Alliance des États du Sahel, tahiya mai tarin albarka da ɗimbin nasarori. To ba shakka akwai abin da hakan yake nufi, sai dai kuma ba za mu bayyana muku abin da hakan yake nufi ba, domin mu ma ba huruminmu ba ne ba. Huruminmu dai kawai shine mu bayyana muku abin da aka bayyana. Ba zai yi mu fito mu bayyana muku abin da ba shi ba ko kuma abin da bai riga ya fito fili ba, domin gudun abin da ka iya faruwa biyo bayan abin da za mu bayyana. Wannan ɗan tahalkin da kuke gani, duk wani lungu da saƙo da za a shiga domin a samo suna, a yi nasara a wannan tahiya ta Alliance des États du Sahel da kuma ƙasar Nijar, to wannan bawan Allah ya santa. Kawai a saurara a bashi lokaci, domin tsohon kai ne. Tun lokacin mulkin Baba Tanja shi ya riƙe muƙamin firaminista a cikin ƙasar. Saboda haka din ya san wasu muggaye da mutanen kirki a cikin ƙasashen wannan na Afirka, kuma ya san da wasu mutane ya kamata ya yi mu'amala. Idan ya kama kuma a yi mu'amala da kowa, ya san yadda za a yi mu'amala da kowa ba tare da an samu wata matsala ba, domin ya iya taka tsantsan. Lokacin da ya shagoranci Prime Minister a lokacin mulkin tsoho Baba Tanja ma, tabbas an jinjina mishi da namijin ƙoƙarin da ya yi, kuma ya yi nasarori da dama. Hakan ya sanya da aka ga lalle ɗan kishin ƙasa ne shi, kuma shi ba ɓarawo ba ne, ba wani ne mutum ne mai wata mummunar manufa ba ko kuma wata aƙida mara kyau. Hakan ya sanya sabuwar gwamnatin Muhammad Bazoum, Mahamadou Issoufou kai, da ta zo lokacin mulki sai ta ce ba za ta yi tafiya da shi ba. Hakan ya sanya ya tattara ya nashi ya nashi ya tafi ya bar ƙasar. Sai lokacin da aka samu wannan mulki na AES, wannan mulki na CNSP, kafin nan aka kirawo shi domin ya zo a tafiyar da wannan mulki tare da shi, domin ya ba da gudunmawar shi. Kowa kuma ya ga irin gudunmawar da yake bayarwa, domin gudunmawar da yake bayarwa tuni ma wasu 'yan ƙasa sun fara kiran duk lokacin da za a yi mulki na farar hula, wato mulkin zaɓe, idan shi Abdurrahman Tchiani ba shi da burin tsayawa takara, to ba shakka 'yan ƙasa sun aminta sun yarda akan a ɗora wannan bawan Allah domin ya hoto takara, a yi takara da shi. Kuma ba shakka an yarda da cewa za a samu ɗimbin nasara a ƙarƙashin mulkin wannan bawan Allah, domin a halin yanzu ma lokacin da yake firaministan wannan akwai nasarori da dama wanda aka samu wanda ba a taɓa zato ko tsammanin za a same su ba. Amma cikin ikon Allah da yardar Allah da sanya hannun bawan Allah wannan, an samu nasarori wanda sun fi a ƙirga, kuma wasu abubuwan da aka yi wanda ba a taɓa tunanin za a yi su ba, amma cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci da sa hannun wannan bawan Allah an samu nasarorin. Kuma wannan bawan Allah ya iya fito da kalamai, ya iya tsara kalamai wanda zai fito ba tare da wani hargitsi ba, ya fito ya bayyana gaskiya kowanne ya fahimce ta. Idan ta kama a fito a yi kalamai na wanda 'yan ƙasa za su fahimta ko wanda za a kwantar ma da 'yan ƙasa hankali, to matuƙar wannan bawan Allah ya fito ya magana ta minti 5, to 'yan ƙasa za su share awa, za su share wata 5 suna sauraron magana wannan, kuma suna fahimtar maganganun da yake yi, kuma suna jin daɗin abin da yake yi. Daga ƙarshe 'yan jarida ta mishi tambaya akan shin menene dalilin da ya sanya sojojin Faransa suka fita daga cikin Nijar. Ya ce sojojin Faransa sojoji ne wanda aka kawo su cikin ƙasar Nijar domin yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar. Ya ce sai dai kuma da suka yi bincike suka gano cewa sam abubuwan da aka kawo su babu wasu nasarori da ake samu. Sai dai kuma tarin kuɗaɗe da ake ɓatarwa domin biyan su kwantaragin da aka sanya hannu tsakanin su da ƙasar ta Nijar. Ya ce hakan ya sanya suka yanke shawarar cewa to tun da dai babu wasu nasarorin da ake samu a wannan aiki da suke yi, ya ce ba su ga amfanin ta ci gaba da zamansu ba. Ya ce hakan ya sanya suka yi shawarar yanke alaƙa tsakaninsu da sojojin wannan masu zama a cikin ƙasar ta Nijar. Ya ce a halin yanzu akwai sojoji da dama wanda suke ayyukan da wannan sojojin suke, kuma ba shakka a cikin wannan watanni 10 da aka masanya wasu sojoji da aikin da wancan sojojin suke, sun samu nasarar da su wa'incan ba su same ta ba a tsawon shekaru 12 da suka kwashe suna wannan ma'amala ta yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar. Zandar TV Bentskat, sai mun sake haɗewa a wani sabon.